Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka da karamci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirinmu na gyaran rayuwa cikin kwana 30, wanda wannan kafa ta Radiant Umma Podcast take ɗaukar nauyin kawowa a kowace rana da wannan wata mai albarka na Ramadan. Alhamdulillah, ‘yan uwa masu karamci, taken wannan darasi namu na yau shine mahimmancin godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Na'am, ya ‘yan uwa masu albarka, yayin da Ramadan ke karewa, yana da wato mahimmanci mu tsaya mu yi tunani akan ni'imomi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mana, daga lafiya, lokaci, zuwa wato damar yin ibada. Allah ya ba mu lokaci, ya ba mu lafiya, har izuwa wato ya ba mu kai damar da za mu yi wato ibada. Wannan ba ƙaramin ni'ima bace ba, kuma ba ƙaramin abu ba ne ba. Lalle yana da kyau mu gode Allah, mu ƙara gode masa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Faɗinsa maɗaukakin sarki cewa, "Idan kuka gode min, lalle zan ƙara muku." Suratul Ibrahim, aya ta 7. Babban darasi da za mu ɗauka, ya ‘yan uwana masu albarka, shine godiya tana ƙara ni'ima. Duk wanda ya gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah yana ƙara masa lalle. Sannan kuma tana kawo yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu godiya suna samun soyayyar Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma tana kare ni'ima daga gushewa. Godiya tana tabbatar da ci gaba da ni'ima. Ni'ima tana ta ci gaba lalle in ana godiya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan mu sani godiya ba wai a baki ba ne kawai, a har da amfani da ni'imar. In Allah Subhanahu wa ta'ala ya maka wani abu na ni'ima, yau ne arzita ka da wani abu na abun duniya, godiya ba wai da baki bace kaɗai, a'a, godiya tana tabbatuwa ma a aiki, har da amfani da kuma ni'imar da Allah ya maka. In Allah ya baka lafiya, in Allah ya baka dukiya, wannan dukiyar in ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa, ka sai sutura, ka sanya, ka je umara, ka wadata iyalinka, ka je aikin haji, ka wadata iyalinka da ƴan uwa da iyaye, wannan ma godiyar Allah ce. Wannan ma godiyar Allah ce. Kenan Allah ya baka wata ni'ima, ka ƙi kai amfani da ita, ka ƙi kai amfani da ita ka more ta, ba gode wa Allah ba. Shine Allah Subhanahu wa ta'ala ce, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith." Lalle wannan ni'ima in Allah ya maka, to yana da kyau yadda zaka gode wa Allah shine kai amfani da wannan abin a jikinka, ka amfanar da kanka ko ka amfanar da waninka. Kuɗi kake da shi, ka sai mota, ka sai babur, ka je aikin haji, ka je umara da sauransu. Da lafiya kake da ita, a ta yaya zaka wato nuna wa Allah godiya ta yadda ya baka, saboda wannan lafiyar da ya baka? Kai aiki, ka mori lafiyar ka wajen aiki na halal, sannan kuma kai ibada da wannan jikin naka. Wannan ni'ima ce da Allah ya baka, kuma ka gode masa in kai amfani da wannan ni'ima. Wallahu ta'ala alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.